Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Rabin Ilimi, wanda kuke aiko da tambayoyinku, wanda Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano, yake amsawa. Ga masu buƙatar aiko da tambayoyinsu, za ku iya aikowa a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo da ke Kano, Najeriya. Na'am.
To malam, mai tambaya ta farko yake cewa, wato Ibrahim, wato Bello Ibrahim Ambursa, ya ce, salam malam, menene matsayin tazarar haihuwa a addinin musulunci?
A'udhu billahi as-sami'il alim min alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyina wa ashrafil mursalin nabiyina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Bayan haka, mai tambaya ta farko, Bello Ambursa ko?
Eh.
Yake cewa menene matsayin tazara haihuwa a cikin addinin musulunci? Tazara haihuwa a musulunci ya halatta. Akwai bambanci, Hausawa ke haɗa su akan ainihin yanke haihuwa ko dakatar da haihuwa da tsara haihuwa, ba ɗaya ba ne, ko kalmar Hausawa ta bambanta su. Ba da tazara shine ake cewa da Larabci tanzimun nasli, tsarin iyali. Ya halatta. Saboda me? Saboda abu uku. Ko lalura idan tana samun ita matar da ke ɗaukar cikin, ko lalura tana samun jinjirin da ainihin ake shayarwa, ko lalura tana samun sabon jinjirin da aka samu, ko tana samun su gaba ɗaya guda uku, ya halatta a musulunci a ɗauki hanyar da za a ceci kowane ɗaya daga cikinsu. Shine asalin addinin musulunci, dar'ul mafasid wa jalabil masalih, a tura ɓanna cikin jama'a a kawo masu gyara. To in dai wannan ne, irin wannan sifa ya halatta. Amma dakatar da haihuwa ko yanke haihuwa gaba ɗaya, wannan da Larabci ana ce da ita ainihin inƙida'in nasli, yanke haihuwa, to wannan haramun ne, ijma'an wannan haramun ne. Dole ga yanke haihuwa, to akwai, in dai ba wancan lalura guda uku, to kila talauci yake tsoro. To Allah kuma ya ce na hana razaqakum wa iyyahum, ku da ƴaƴan mu muke ci da ku, ba kake ci da kanka ba, ba kake ci da ɗanka ba, Allah ke ci da ku da ƴaƴan naku. In ƴaƴanka 100 ne, Allah ke ci da su, in kai kaɗai ne, Allah ke ci da kai. Kuma ka gano, don ka gano abin da Hausa, akwai mutumin da zai ci da kowa ya kasa riƙe kansa, akwai kuma mutumin da ke da ƴaƴa 30 yana riƙe da su. Sai gano shi wacce magana ta Qur'ani a fili take, na harun narzuqukum wa iyyahum, mu muke ci da ku, ƴaƴan ma muke ci da su. Wata aya, na harun narzuquhum wa iyyakum, ƴaƴan mu muke ci da su, kuma iyayen muke ci da ku. In ka gano wannan ka huta. Wannan shine, wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta biyu yake cewa, malam, yaya matsayin masu kyautar kuɗi ko abinci ga mabukata, kuma a lokacin ake ɗaukar su a hoto ana yaɗawa?
To mai tambaya ta gaba yake cewa menene matsayin mutumin da ke ci da mutane ko yake ba su kuɗi ko yake ba su abinci, ake ɗauka a hoto ana yaɗawa, me matsayinsa? Matsayinsa in yayi ne don ya ƙarfafi mutane, ya halatta, kuma sai ya samu lada. In kuma yayi ne don riya, haramun ne, riya haramun ce, kuma ya rusa aikinsa. Wannan shi ne bambancin su. Innamal a'malu binniyat. Me yasa kake bayyanawar? To wannan kai da Allah can, shi ya sa abin da yasa kake bayyana, akan haka zai dora ka. In kuma kayi ne dan wani ya gani, ka karfafi mutane, wannan banda ka samu lalaciyarwa, sai Allah ya baka kuma ladan an koyi ka. Shine man sanna sannatan hasana, duk wanda ya kawo mutane wani abu da ba a yi mai kyau a garinsu ko a kabilarsu, ya fara yi, wani ya gani ya koyi shi, to sai an baka lada duk wanda ya koyi ka. To ina matsala take? Niyyar ka ita ce matsala. Mara kyau ce, riya kake so, gori kake so ka yi, a so ke da wannan ɗaukar hoton ka je ka yi cuwa-cuwa, ka je ka yi ƙarya, ka karɓi kuɗin mutane, to wannan dukkan su haramun ne. Amma dai dan ka karantar da mutane ne, ya halatta. In tubudu sadaqat fa ni'im mahi Wa in tukhfuha fa huwa khairul lakum. In ka ɓoye sadaka ka, Allah ce shi yafi. Amma kuma da za ka bayyana ta, babu laifi. Me yasa ka bayyana? Dan wasu koya, to ka samu lada ta musamman. Almuhimmi dai kawai matsala daga abin da kai kuduri ne shine laifin, ba bayyanawar ba. Wannan kuma wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Malam, na yi zina a baya, da na ji wa'azi sai na tuba na daina. Daga baya na je wajen budurwata wadda aka yi mana baiko. Sai shaiɗan ya ruɗe ni na taɓa jikinta na ɗan wani lokaci, amma ba mu yi mu'amala da ita ba. Malam, yaya matsayin hakan yake daga wani bawan Allah?
Eh, kayi haramun, kayi zina hannu. Ita ma sai ka sake nadama ka tuba, ka kar ka ƙara, tunda da kanka ka ce ainihin ka taɓa jikinta. To manzo Allah ya ce hannu yana zina, ƙafa tana zina, ido yana zina, harshe yana zina, tsiraici kuma ya gazgata. Wannan zina hannu kai ita ma haramun ce, kawai sai dai bata kai nauyin waccan ba. Ita din ma yanda ka samu Allah ya taimake ka can ka tsorata kai nadama, to nan ma ka sake nadama kuma ka tuba. A yanda Allah yake da rahama kuma ya kalli zuciyarka zai yafe maka. Amma gaba a sake a kula kar a kuma maimaita, don Allah baya son ka tuba ka koma. Yana ƙirga wannan a cikin ganganci. In dai ka tuba ka koma ganganci ne. In kuma tunda kace shedan ya rinjaye ka, to Allah ya sa kada ya sake rinjaye ka. Kuma wannan shine wallahu a'lam.
To sai wannan yake cewa, wato Ibrahim daga Maiduguri, ya ce malam, menene matsayin wanda za a kira shi da Alhaji ba tare da ya je Makka ba?
To Ibrahim daga Maiduguri yake cewa menene matsayin wanda ake ce da shi Alhaji kuma ba tare da ya je Maka ba? To ai ba wata matsala, shi ma wanda ya je Maka ai ba wanda ya ce a ce mashi Alhaji. Da wanda ya je Maka da wanda bai je Maka ba, dukkansu ba wanda shari'a ta ce a cewa Alhaji, dukkansu kuɗin goro ne. Wanda sunan Alhaji abin da ake nufi sunan mai aiki ne. Kana gama aikin to za ka koma sunanka. Lokacin da ka ɗaura ihrami kana aikin haji sunanka Alhaji. Ana gama haji sunanka ya sauka. To mu Hausa ne, idan ka je Maka ka dawo, ko kuma kasa haƙorin Maka ko baka je ko da Maiduguri ba, ko kuma Allah ya baka kuɗi da talaka ne, wajen Hausa uku nan duk sunan shi Alhaji. To shi Bahaushe ba ruwansa, ya je Maka ya dawo ko bai sa maka bai sa haƙori ba Alhaji ne. Yana Najeriya talaka ne ya samu kuɗi sunansa Alhaji. Kuma ya sa haƙori irin na kyam ɗin nan ko na da ake sa na tasan nan, shi ma Alhaji. Duk ba haramun ba ne, ba haram a cikinsu gaba ɗaya. Amma asalin sunan suna ne na mai aiki. Sunan mai aiki kana gama, kamar mutum na noma ka ce mai noman can, mai noman can. To in ya dawo gida ba sunan shi mai noman can ba, sunansa za ka gaya masa. Amma yana cikin aikin za ka ce shi wancan mai noman can, ko kuma mai ginin can, gashi can yana aiki. To sunansa ne yana cikin yana, amma in ya dawo sunansa za a gaya masa. To haka Alhaji suna ne na mai aikin, kana gama aikin to sunan ya sauka. Shi ma Bahaushe sai ya biyo ka gida da wannan sunan, kuma ga ƙari mun ɗauko ma masu wancan sifofin duk Alhaji yake ce masu. To ba haram ba ne, duk ukun ba haramun ba ne ba, kuma wallahu alam.
To sai wannan yake cewa, wato Nasiru Sunusi Angwar, ya ce ina mu'amala auratayya da budurwata har ta kai ta haihu kuma muna son junanmu, za mu iya yin aure ko kuwa bai halatta ba?
Nasiru ko?
Mm.
Agwai ko?
Eh.
Yake cewa yana mu'amala da budurwarsa ta mu'amalar ma'aurata har ta haihu ma ko?
Mm.
Yace to za su iya aure a musulunci, ya halatta? Ya halatta akan makala, ce magana mafi rinjaye. Ya halatta, amma abu ɗaya ne, sai ta yi istibra'i. Sai ta yi istibra'i, sai ta dakatar da, ka dakatar da dama zina haramun, sai ka dakatar da wannan zinar. Saboda haka sai ta yi ainihin istibra'i, tunda ba aure ba ne, da aure ne sai ta yi idda, to amma yanzu ba aure ba ne, barna ce, sai ta yi istibra'i. Menene istibra'i? Bara'atul rahim, sai an jira mahaifarta, barnar da kuke yi ta nuna ba komai a ciki. In ta yi jini ɗaya, magana mafi rinjaye To yanzu ya nuna ba komai a mahaifarta, za ku iya aure wata na biyu na mai zuwa. In kuma ka bi mazhabin Malikiya, sai ta yi wata 3, jini 3. Amma nassi dai abin da yake nema, in dai akan ainihin wannan ne, wata ɗaya jini ɗaya ake nema. In ka ji kuma an ce jini 3, to an ɗauko hukuncin ainihin idda ne aka ba istibra'i. Amma istibra'i jini ɗaya ya ɗauke nauyin abin. Tambayar ka, za ku iya aure? Za ku iya aure, amma fa sai a yi ta istighfari kuma a yi nadama abin da aka yi dan an yi abin da ba daidai ba. Sai dai abu ɗaya ne nake hango maku, sai ku je ku yi haƙuri. Kuma ita in ta fita ba za ka yadda da ita ba, tunda ka san mazinaciya ce. Kai ma kana cewa ka tafi masallaci, ta za ta san da ka tafi. To sai kowa toshe kunnensa. Shine illar kar a yi. Duk wani shari'a ta ce kar ku yi, to illa ce gaba da baya, ko kana gani ko baka gani, shari'a tana kallo sai maka bayani. Kuma wallahu alam. Na'am, na'am, na'am.
To sai kada ku sha'afa, shirin Rabin Ilimi kuke kallo daga nan Mujallar Matashiya. Za kuma ku iya bibiyar mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan Mujallar Matashiya, wanda ma a Sheikh Malam Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, yake amsawa. Za ku iya aiko da tambayoyinku a kan lambar waya kamar haka: 08096399266. Yanzu za mu je hutun takaitaccen lokaci, da zarar mun dawo kuma shirin zai ci gaba.
Shin kuna da labarin kafar yaɗa labarai da ke da alaƙa da al'umma cikin harshen Hausa?
Matashiya ce amsa.
Gidan jaridar Matashiya
na gabatar da shirye-shirye masu ilmantarwa,
gami da faɗakarwa,
sadarwa,
har ma da nishaɗantarwa.
Za ku iya kallon mu kai tsaye ta hanyar gidan talabijin namu.
Ko sauraron mu a Matashiya Rediyo.
Ko kuma a yanar gizo matashiya.com.
Za ku iya bibiyan mu a dukkanin kafafen sada zumunta.
Kamar YouTube da sunan Mujallar Matashiya.
Da kuma Facebook shi ma Mujallar Matashiya.
Ko a Instagram a Mujallar Matashiya.
Har ma da Twitter @mmatashiya.
Kada ku sake a barku a baya.
Domin al'umma ne a gabanmu.
Mujallar Matashiya.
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 Mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa Mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Yaɗa labaran ƙarya ko yin kalaman ɓatanci koma baya yake kawowa ga ƙasa. Mu guji yaɗa labaran ƙarya, aikawa, wallafawa da kuma turawa ga 'yan uwa da abokanan arziki da suke ma'amala a dandalin sada zumunta. Domin hakan na iya kawo tashin hankali ga ƙasa ko kuma koma baya a dukkanin ƙasa baki ɗaya. Mu taimaki ƙasarmu da al'ummarmu da ma addininmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da kuma kalaman ɓatanci. A kowane lokaci jami'an tsaro a shirye suke domin karɓar ƙorafi kan kalaman ɓatanci ko kuma yaɗa labaran ƙarya. Taimaki ƙasarmu da addininmu da ma 'yan uwanmu ta hanyar rage wallafa labaran ƙarya da yin kalaman ɓatanci. Domin hakan zai taimaka wajen ɗaga martabar ƙasarmu a idon duniya. Rage yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci zai taimaka wa jami'an tsaro wajen gudanar da aikinsu na samar da tsaro a ƙasa baki ɗaya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci na rage ƙimar ƙasa a idon duniya. Yaɗa labaran ƙarya da kalaman ɓatanci banda ne.
Sabuwar duniya, sabuwar rayuwa. Hanyoyin isar da saƙonni cikin sauƙi.
Talla na da matuƙar mahimmanci, musamman idan aka yi amfani da hanyoyin da masana kuma ƙwararru suka samar.
Kamfani gare ka ko masana'anta.
A kasuwa kake kasa hajarka?
Ko kuwa takara ka fito kake neman hanyar da za a isar maka da saƙonka ga al'umma cikin sauƙi?
Ziyarci sashin tuntuɓa na mujallar Matashiya tare da basu kwangila nan take kaga aiki da cikawa.
Hanyoyin tallace-tallacenmu sun haɗa da sauraro, wato audio a turance.
Ko kuma na kallo, wato bidiyo.
Da ma uwa uba hotunan da ake saka a mujalla wanda ke fita duk wata a cikin harshen Hausa.
Muna da mawaƙa da ma ƙwararrun jaruman fina-finan Hausa, dukkaninsu za su isar da saƙonninku cikin sauƙi.
Za ku iya laluban mu a dukkanin kafafen sada zumunta da sunan mujallar Matashiya.
Ko kuma kai tsaye ku neme mu namba 1 kan titin France Road a nan Kano.
Ko a lambar waya 080
9639
9266.
Domin shiga sabon tsarin sabuwar duniya, kada dai ku manta.
Masu iya magana na faɗin
Mai talla shi ke da riba.
To barkanmu da dawowa. Mai tambaya ta gaba yake cewa idan mutum ya taɓa al'aurarsa bayan ya yi alwala, yaya matsayin alwalar tasa take? Daga Yaya Toki.
To Yaya Toki ko?
Eh.
Yake cewa menene matsayin mutumin da ya alwala kuma ya taɓa tsiraicinsa, ya matsayin alwalarsa? To wanda ya alwala ya taɓa tsiraicinsa, abin da za a fara tambayar shi, me yasa ya taɓa ɗin? Na farko, tambaya farko. Tambaya kuma ta biyu, akan riga ko wando ka taɓa ko kuma hannun ka zura cikin wandon? To kowane tambayarsa. In ka taɓa tsiraicinka ko a saman rigar ne ko ba rigar da niyyar sha'awa, alwalarka ta warware. In kuma ba da niyyar sha'awa ba ka taɓa akan riga, alwalarka tana nan. Wata fatawar kuma, wanda ya taɓa tsiraicinsa akan riga ko wando, alwalarsa ba ta warware ba. Wanda ya taɓa kuma ainihin ba akan riga ko wando ba, ko babu sha'awa, alwalarsa ta warware. Hadisai ne guda biyu suka zo. Ɗaya ya ce in ka taɓa tsiraicin ka, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alwala, sai ce inna ma huwa bid'atun minka, ai kamar wanda ya taɓa kunnensa ne, duk ɗaya ne. Wannan ya taɓa akan sutura kuma ba sha'awa. Wata ruwaya kuma man massa zakaruhu falyatawadda, duk wanda ya taɓa tsiraicin sai ya sake alwala. Wannan shine kuma ka taɓa mubasharatan, babu wani yadi kuma babu ainihin ga kuma niyyar abin da kake nufi ka samu. To wannan shine wannan hadisin, shi kuma ya ce man massa zakaruhu falyatawadda, duk wanda ya taɓa tsiraicin sa da alwala ya sake alwala. To shine aka yi ƙoƙarin haɗa hadisan guda biyu. A cikin ilimin hadisi akwai ƙa'ida: mahama amkana jam'i aula min tarjihi. Duk yanda za ku haɗa hukunci biyu ku aiki da shi, ya fi ku ɗauki ɗaya ku bar ɗaya. To shi yasa muka haɗa gaya maka cewa wannan hadisin da ya magana in ka taɓa tsiraicin ka sake alwala, ka taɓa babu sutura a kai kuma ga sha'awa. Wancan kuma ka taɓa ainihin ba sha'awa kuma akan sutura. To shine inna ma huwa bid'atun minka, kamar wata gaba ka ce, kamar wanda ya taɓa hancinsa ne ko kunnensa, duk ɗaya ne. Wannan kuma shine, wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum. Malam, menene matsayin wanda yi mafarki da Annabi sallallahu alaihi wasallam?
To shi muke cewa menene matsayin wanda ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wanda ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma'ana a dunkule ya faɗa, to ya gan shi, to Allah ya sa ka san shi a shari'a. Idan ka san shi a shari'a, to ka san kamanninsa da tsawonsa da haskensa da tsarinsa da hai'arsa da maru'arsa, duk ka sani. To in shi ne za ka gan shi da wannan sifar. In kuma ka san shi a ilmance ka ga ba haka ba ne, to ba shi ba ne. Kawai sai dai muna kyakkyawan zaton duk wanda ya farki ya ga annabi, muna masa kyakkyawan fatan alheri. Amma shi ne, to sai in ka san shi za ka tabbatar. In ba ka da ma'auni, ba ka yi zamani da shi ba, bare ka san shi. Kuma yanzu ba ka yi karatun ilimi ba za ka san kamanninsa, to ba mamaki shi ne, ba mamaki ba shi ba ne. Amma dai duk wanda ya farki ya ga annabi, sai masa fatan alkhairi, ko shi ne ko ba shi ba ne, kuma wallahu a'lam.
To sai mai tambaya ta gaba yake cewa na yi sallar magariba, a ƙarshen raka'a sai na yi sujjada ɗaya, sai bayan sati 2 na tuna. Malam, me ya dace in yi?
To yake cewa ya yi sallar magariba, sai bayan sati ɗaya ya tuna, bayan sati 2 ya tuna bai yi raka'a ɗaya ba, raka'a ɗaya ya yi maimakon biyu ko?
Sati 2. Eh.
To me ya kamata ya yi? To wannan za mu koma mazhaba kai tsaye.
Ka sake sallah shine abin da ya fi ihtiyat, taka tsantsan. Tunda har dai a sati ɗaya ka tuna, to ya nuna akwai yaƙinin abin ya faru. Kuma tuna kai ba ma shakka ba. Tunda kace tuna ba shakka ba, to maganin wannan kawai kai sallah guda ka sake wannan tunda raka'a ce, kuma wallahu a'lam.
To sai wannan take cewa ni da mijina mun sha azumi saboda babu ruwan da za mu sarrafa abincin sahur. Yaya matsayin hakan kuma me ya dace mu yi? Daga Hajiya Aisha a Makka.
To Hajiya Aisha daga Makka take cewa ita da mijinta sun yi ba su yi azumi ba saboda sun rasa ruwan da za su yi sahur ko?
Za su sarrafa abincin.
Za su sarrafa abin da za su yi sahur. Wai yaya matsayin haka? Kun yi haramun. Kuma ina ga da wahala magana ta tsaya a haka, maka a hana a rasa ruwan da za a sarrafa a yi sahur. Zai wahala. A bar shi dai ko sakaci ko ganganci, kun yi sakaci dai ba ku yi azumi ba. To a babban abin da za mu gaya ku, in dai ya sama ganganci to hatsarin fa ya yi muni. Domin in ka ba azumi ɗaya da gangan, to in ka yi azumin shekara 100 ba za ka iya mai da wannan ɗayan ba. Bar ganin an ce karama ɗaya, wannan mazhabobi ne suke ƙoƙarin haɗa ka da ubangijinka kar abin ya maka yawa. Amma da wanda ya bar sallah da gangan, da wanda ya bar azumi da gangan, ba ka da hanya za ka iya gyara su. Ƙa'ida dama wanda ya bar sallah da gangan, shi abin da ake nema kawai ya sake kalmar shahada, ya sake shiga musulunci, ya kafirta. To shi kuma azumi in ka bar shi ƙwaya ɗaya da gangan, to idan ka yi na shekara 100 ba ka iya rama wannan ɗayan. Mun yi wannan bayani don mutane su gano hatsarin da ke gurin, babban hatsari ne a yi taka tsantsan. Don baka samu ruwan sarrafa ba, ba za ki yi azumi ba. In ba don taimakon Allah ba, da sai a shar'anta mana saumi wisalin. Manzon Allah yana azumi kwana 3 bai sha ruwa ba. Amma mu saboda rahamar Allah aka ce mu ba a samu ba, shi kaɗai aka sa shi. Kuma da Allah zai ce a yin kuma yi za a yi. To bare kuma kin tashi ga azumi, ga lokacin kama baki yayi ba ku kama ba. Ina ga dai an yi amfani da ƙarancin ilimin hatsarin gurin. To yanzu an samu ilimin hatsarin gurin, sai a kula, kuma wallahu alam.
To sai
Amma za ku yi kula ma wannan ɗayan, ku ta istighfari gaba kar ku ƙara. Na'am.
To wannan wani bawan Allah a Kano, Najeriya yake cewa ina yawan mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ba a kama ɗaya nake ganin sa ba. Wataran na gan shi a Balarabe, wataran kuma na gan shi a baƙar fata. Sannan na yi mafarki na mutu an binne ni a saman ɗakin Ka'aba. Menene manufar hakan?
To yana tambaya biyu kenan. Tambaya ta farko yake cewa ya yi mafarki yana ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kenan ba sau ɗaya ba. Wai wata rana ya gan shi balarabe, wata rana kuma ya gan shi baƙin mutum. To wannan tambayar zaman kanta take yi. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi shedan baya kama da shi abada. Kuma manzon Allah tarihi ya tabbata balarabe ne, ba Quraishi ba Hashimin dangi. In kaga wani baƙin mutum kaga ya tabbata ba shi ba ne ba. Kuma shedan zai iya zama balaraben ya ce maka ni ne manzon Allah zai iya. Amma in kamannin manzon Allah ce bai iya zama haka. Amma zai iya zama balarabe ne, ya zama balarabe ni ne manzon Allah zai iya. Amma ya zama kamar manzon Allah yanda kamar suke, to nan ne bai isa ba. Manzon Allah ya ce shedan bai isa ya kama da ni ba. Wannan wahayi ne. To kaga wannan kenan. Sai tambayar ka ta biyu kuma kayan farki an ka mutu an binne ka a saman Ka'aba. To mafarki ba fasara muke ba. Wancan dai mun baka ilimi ne abin da dan abin da muka sani, amma mafarki ba fasara shi muke ba. Abinda ya shafi Ka'aba ko ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya shafi Alqur'ani ko ya shafi musulunci, mu a zaton mu alheri muke zato a cikin abu. To daga Ka'aba ka yi ci ka mutu an binne ka a Ka'aba, kaga dai ba a taɓa binne kowa a Ka'aba ba, kaga wannan kenan. Amma Ka'aba makani ne ba irinsa duk duniya. Nan ne gurin da ya fi ko'ina tsada a doron ƙasa. Nan ne in kai sallah a zahar ɗaya sai an mai da ita sallah guda 1000, sallah 100,000 za a mai da ita. Sallah ɗaya a zahar ɗaya sallah 100,000 za a mai da ita. To duk duniya ba mai wannan gurin sai nan gurin. To sai mu kaddara mafarkinka da alaka da nan gurin, sai mu sa ran alheri ne, amma ba fasara muke maka ba. To ko ba komai abin da manzo Allah ce wanda ya mafarki ya ga alkhairi a bacci ya gode wa Allah ya gaya ma yan uwansa da safe. Wanda kuma ya farki ya ga sharri to ya tofa a'udhu billahi gefen da yake kwance sai ya canja hakarkari kuma kar ya gaya kowa. In ka tsaya haka akan maka Allah shine abin da za mu gaya kuma wallahu a'lam.
To da haka ne kuma muka kawo ƙarshen wannan shiri na a daidai wannan lokaci na rabin ilimi.
A madadin jagoran shirin Abubakar Murtala Ibrahim Hamma da Bashir Muhammad, sai Ahmad Haisam da ya sada ni da ku. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu.
To sai lokaci na gaba insha Allahu za mu dora inda muka tsaya. Muna fatan Allah ya sa ya zama alkhairi duniya da lahira. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin Malam Muhammad Tukur Mauriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hisba ta jihar Kano, sai ni Maryam Muhammad na shirya kuma na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
محمد صلى